Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen littafin mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Mami Amatullah ta wallafa. Yaya Aliyu ne ya ce, "Ki zo ku gaisa," tare da kama hannuna yana raɗan, "Kin ga masoyinki." Cikin jin haushi na kai mishi duka. Ina ƙwace hannuna zan nufi cikin gida. Da sauri ya riƙo ni ya ce, "Sorry, amma ku gaisa." Daga nesa da shi na tsaya muka gaisa. Daga haka na wuce cikin gida da ɗan sauri. Yaya Aliyu ya ritsa ni tare da rungume ni ya ce, "Haba mai kuma na yi?" Na ce, "Kai da baka so na bare ka yi kishi na, ni ka sake ni na shiga gida." Cikin murmushi ya ce, "A'a, ai abin bai kai haka ba." Ashe har na cika zuciyar da soyayya ta yadda babu wani ɗa namiji da ya saura a ciki. Gaskiya ni ɗin mai sa'a ne a rayuwa. Maisha, ɗan yi min murmushi mana, ni da wasa nake, na san babu wanda matata ke so kamar ni. Ba dan na so yin dariya ba, amma sai da ya sanya na yi dariya. Tare muka ƙarasa cikin gida. Part ɗin Adda na fara zuwa don na san a can kawai zan samu ruwa mai sanyi, don mama ba ta barin ruwa ya yi sanyi sosai. Cikin sa'a ina zuwa na tarar Adda na bedroom ɗinta, da ba za ta bari na sha ruwa mai sanyi ba. Ai kam da sauri na ɗauka, sai da na sha sosai sannan na ɓoye ragowar tare da nufar bedroom ɗin. Tarar da ita na yi tana haɗa humra, har ta kusa kammalawa ƙarasawa na yi na zauna kusa da ita tare da gaisawa, ta amsa cikin kulawa. Na ce, "Mama, ina Anti Karima?" Tana can part ɗin mama. Cikin tura baki na ce, "Adda kuma kin san halin mama, sai ta hana ni ɗaukar bebin, amma kika kai ta can." Cikin murmushi Adda ta ce, "Tashi mu je na baki 'ya'yanki, babu wanda zai hana ki ɗaukar su." Tare muka nufi part ɗin mama. Ganin Anti Sadiya ta dage sai cin tuwon dawa take yasa na ce, "Kai Atisi, kada ki cinye wa Abba abincin gida." Cikin ɓata fuska ta ce, "Ke waye san irin cin da zaki yi, ba gwara ni ba?" Bilal ne ya ce, "Haba my love, ke dai ci tuwonki ki ƙoshi, kada ɗanmu ya zo a rame." Ita dai Adda dariya ta yi ta ce, "Ke dai Sadiya kin san yarinya ta ba a titi ba ce ato. Kin ga Humaira, ƙyale su, zo ki ɗau yarinyar ki." Mama da ke daga cikin ɗaki ce ta ce, "A'a, kin san babu yadda za a yi na bata waɗannan yaran, ki dai ce ta zo ta gansu, yanzu ta gama tsokanar min yarinya da ce mata a cici." Adda da ta ƙarasa cikin ɗakin ce ta ɗauki jaririya ɗaya ta ɗaura ta akan cinyata ta ce, "Yi musu addu'a kin ji dota?" "Ƙyale mama." Haka na ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ina musu addu'a. Ganin Anti Karima na bacci ya sanya na fita daga ɗakin. Falo na nufa, lokacin Anti Na'ima ta zo. Yaya Kabir ne ya fara tsokana ta, wai na zama 'yar lukuta. Cikin shagwaɓa na ce, "Allah ya kiyaye na zama 'yar lukuta. Dubi 'yar lukuta nan a kusa da kai, ga kuma wata rumbu can da bakinta baya zama guri ɗaya, kullum tana taune-taune." Anti Sadiya ce ta jefan filan kujera, don dama ita nake tsokana. Da sauri na ɓoye bayan Yaya Aliyu ina yi mata gwalo. Bilal ne ya ce, "To ka yi wa matarka magana ta bar tsokanar min my love, idan ba haka ba ni da ita ne." Momi da Maimuna ne suka shigo, sallamar ma a ciki ciki suka yi ta tamkar an yi musu dole. Gaishe da Momi muka yi, da ƙyar ta amsa kamar mai ciwon baki, haka ta amsa tare da wucewa cikin ɗakin mama. Ciki ciki ta gaishe da su mama kafin ta ce, "Ashe an samu ƙaruwar bakwaini, to Allah ya tsare iyakanta, kada gobe a ce na sake zuwa barkar bakwaini." Cikin rainin hankali mama ta kalle ta ta ce, "Ai kam dai wanda ya haifi bakwaini ai yafi wanda ya zubar da ɗan tayin cikin jikin shi. Dama haka Allah yake lamarin shi, idan ta soka da rahama sai ka butulce mishi, sai Allah ya barka da iyawarka. Kamar yadda kika ga bakwainin nan, to insha Allahu nan da watanni 2 haka zaki ga taranni daga Sadiya da Ni'ima. Watanni 10 kuma masu zuwa insha Allahu zaki ga jariri ko jaririya a gidan Usman daga tsatso mai kyau irin arziki wadda mahaifiyarta ta yi mata tarbiyyar rainon ciki. Ina mai farin cikin sanar da ke an jima kaɗan iyayen Usman za su kai mishi kuɗin aure tare da sadaki da lefe. Au, na manta ban sanar da ke ba, bari a kawo miki lefen ki gani. Kafin an jima kaɗan kuma Umma Harira na tafe da kayan faɗar kishiya idan 'yarmu Maimuna ta koma gida insha Allahu." Cike da fargaba Momi ke kallon akwatunan da ake zubewa a gabanta. Maimuna kam gani take tamkar ƙarya ne, ta yaya Usman zai ƙara aure a cikin wata 8 da yin auren su? Dan ita gani take tamkar ƙarya ne, duk da sau nawa yana gaya mata zai ƙara aure, sai ta ga abin kamar almara. Momi cikin bala'i ta ce.
Da mama, ‘yarki ce ai ba za ki bari a yi mata kishiya ba. Idan har kin ga an yi auren nan, to ki tabbata babu zaman lafiya a cikin shi. Sannan kuma wallahi duk wanda ya yi sanadiyyar jefar yarinya ta cikin tashin hankali, shi ma sai ‘yar shi mafi soyuwa a cikin ran shi ta shiga fiye da tashin hankalin da yarinya ta ta shiga. Mu zuba mu gani, wallahi tsakanin ni da ku zan ga wanda zai ci riba. Daga haka ta figi hannun Maimuna da ke rusa kuka, don duk a tunaninta ya haƙura da yin auren. Ashe bai fasa ba, tabbas duk mai tsautsayi ce ke shirin kawo kanta cikin gidanta. Babu jimawa Umma Harira ta ƙaraso tare da kayan da ta sake haɗawa na faɗar kishiya. Cikin gidan ta nufo, a falo ta ajiye kayan, duk aka dinga buɗewa ana gani. Bayan magariba su Daɗi suka nufi gidan su Nuhila da kayan lefe da kuma sadaki da duk abin da ake buƙata. Kasancewar an san da zuwan su, cikin mutunci aka tarbe su, aka karɓi kaya, aka tsaida biki sati 4 masu zuwa. Bayan su Daɗi sun dawo daga kai kayan lefe ne Umma Harira ta ce, yanzu ita Maimuna ina kike tunanin za mu kai mata kayan faɗar kishiya? Mama ce ta ce, kamata yi kawai ki bari gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya sai ku je ke da sauran 'yan uwa, tunda idan Allah ya kai mu Zainab za ta zo. Haka ma su Maryam za su zo, ƙannen mama. Da to Umma Harira ta amsa. Daga haka suka ci gaba da hirarsu. Usman, wallahi kayi kaɗan, kamar ni a ce kayi min kishiya, wallahi abin kunya ne a wajena. Ta ina zan bari hakan ta faru bayan gaba ɗaya ni a tsari na na gama gaya wa ƙawayena ka riga ka yi min alƙawarin ba za ka yi min kishiya ba. Yanzu kuma kawai sai ka yi min kishiya, wallahi wannan abin kunyar ba da ni ba, babu dalilin da ko shekara ba mu rufa da aure ba ka ce za ka haɗa ni da wata kishiya. Ato wani tun wuri ka zaɓa, ko ni ko ita, idan ba haka ba wallahi kai da kwanciyar hankali har abada a cikin gidan nan. Kun yi sallama da ita, wallahi da ni da kai da wadda za ka aura zaman lafiya ya ƙaurace mana, don babu daƙiƙiyar yarinyar da za ta shigon gida, wannan gidan nawa ne ni kaɗai. Usman da ke kallon ta ya ce, Allah ko, cike da rainin hankali. Daga haka ya wuce bedroom ɗin shi. Maimuna da ta tuna da maganin da Momi ta bata, ta ce ta zuba a cikin abincin Usman, idan ya ci sai yanda ta yi da shi, sannan iya yau ne za ta yi amfani da maganin, idan bai ci ba an yi asarar shi. Cikin sauri ta ɗauki dambun da ta taho da shi ta zuba a ciki, kasancewar Usman yana son dambu. Haka ta barbaɗe shi da magani a tunanin ta zai ci kamar abin arziki. Da sallama ta shiga ɗakin shi, a kwance yake har ya riga da yayi shirin bacci. Cike da kissa ta ce, yayi Usman, ga abincinka. Banza yi mata, sai da ta sake maimaitawa sannan ya ce, Maimuna na ƙoshi, ki ƙyale ni na huta. Cikin fargaba da nuna alamar tashin hankali ta ce, ka ƙoshi fa ka ce? Eh, haka na faɗa. Kada ki dame ni, ki ɗau abincinki ki fita da shi, tunda ba a dole ba zan ci ba. Cike da firgici ta ɗauke tare da dangwarar da shi a ƙasa tana nufar bedroom ɗinta. Wayarta da ke ajiye bisa miro ta ɗauka. Dialing number Momi ta yi, tana ɗagawa ta sanya kuka. Momi ya ƙi cin abincin. Cike da masifa Momi ta ce, da na ce kada ki tayar da hankalinki, da zarar kin tayar da hankalinki ko kin kai mishi abinci ba zai ci ba, babu komai tunda abin da kika zaɓa kenan. Ki dinga yi min asarar kuɗi, kanki kika yi wa, sai ki zubar da abincin. Shi kam sai da ya ci abinci ya ƙoshi sannan suka baro Dala. Bayan haka ko yunwa yake ji ba zai ci abincinta ba, don ya ga har yanzu Maimuna bata ga sai yadda yake so ba. Ganin ranar ta ribace shi ta sanya magani a cikin ruwa har ya kusance ta. A tunaninta shikenan maganar auren da zai yi ta wuce, da har za ta tsaya tana gaya mishi magana akan zai yi aure, har tana da bakin gaya mishi bai isa ya ƙara aure ba, don bata sanar da ƙawayenta za a yi mata kishiya ba. Cike da takaici ya ja tsaki tare da janyo phone ɗin shi da ke ajiye bisa bedside drawer. Ganin tara sai yi dialing ɗin number Nihila da ya yi saving da Habibti. Nihila da Mamma ta sanya ta gaba akan lallai sai ta ga kayan lefen da aka kawo mata ne ya sanya ta zauna tana buɗewa. Set ɗin akwatuna ne guda uku manya-manya, kowaɗanne cike da kaya, sannan ga sauran nan a manyan adudu. Dama ta gaji, shi yasa bata tsaya buɗewa gaba ɗaya ba. Ganin kira ya shigo wayarta ne ya sanya ta miƙe tana nufar room ɗinta. Cike da zaƙin muryarta take yi mishi sallama. Amsawa yayi cikin kamalar shi da yanayin barkwancin shi ya ce, amaryata, fatan kina lafiya. A kunyace ta amsa da lafiya lau, don ita tunda aka kawo lefen nan take ganin abin kamar wasa, wai aure za ta yi a Auren ma da Yaya Usman. Jin ta yi shiru ne ya sanya Usman cewa, "Habibti, ki duba kayan, abin da kika ga babu ko bai yi miki ba ki yi min magana." Cikin natsuwa Nihila ta ce, "A'a Habibi, babu abin da bai yi min ba. Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗe mai albarka." Abin da tun da yake da Maimuna bai taɓa yi mata abu ta ce ta gode ba. Sun jima suna hira kafin ya ji alamar ta fara bacci, ya yi mata sallama, shi ma kwanciyar shi yayi bayan ya yi azkar ɗin bacci. Washe gari Usman da wuri ya shirya zai fita sakamakon za a sauke mishi wasu kaya da yi oda ɗinsu. Ko da ya zo fita sai da ya leƙa ɗakin Maimuna, ganin tana bacci wanda ya san ko sallah bata samu damar yi ba. Tashin ta yi tare da sanar mata anjima za a kawo kayan faɗar kishiya. Cike da sababi ta ce, "Wallahi bana so, duk wulaƙancin da na yi wa mace ita ta siya da kuɗinta." Dama ya san halin Maimuna, shi yasa ya ce su Umma Harira su kawo mata, dan idan ta yi wa ko mutum ɗaya kallon banza babu abin da zai hana bata ci mata mutunci ba. Yana jin ta tana ta sababi ya sanya ƙafa ya ficewar shi, dan ba shi da lokacin hayaniya da ita. Sai da ya fara biyawa can gida ya ga mai jego da babies, sannan ya nufi kasuwa tare da sanar da mama idan su Umma Harira sun ƙaraso a kira shi. Akwai wanda zai kira ya kai su tunda duk sun fita aiki. Abdul kuma ƙanin Maimuna yana makaranta. Da to mama ta bi shi, sai da ya shiga suka gaisa da mama sannan ya nufi ɓangaren Adda kafin ya nufi kasuwa. Sai wajen 10 Umma Harira ta zo saboda ta koma gida ita ma. Babu jimawa Anti Zainab ta zo, sannan ta zo wannan karan ita kaɗai ta zo saboda ba a yi hutun makaranta ba sai bikin su Amira sannan za ta zo da yaran. Anti Maryam da Anti Mariya ne suka yi sallama fat ɗin mama, sai rangwaɗa gudar Allah ya kawo su lokacin da yaron su zai yi aure suke. Wajen mai jego suka fara zuwa don ganin bebi, sai wajen 3 suka nufi kai wa Maimuna kayan faɗar kishiya. Waɗansu ƙawayenta ne da suka kawo mata ziyara zaune da ita a falo, don bata yi tunanin yanzu za a kawo kayan ba. Da babu dalilin da zai sanya ta zauna suna hira har su Umma su zo su tarar da su. Wannan kamar yarfi ne a cikin ƙawayenta. Mai gadi ne ya shiga shigo da kayan, sai da ya gama kaf sannan Umma Harira ce ta ce, "Ke don gidanku haka ake tarar baƙi ko duk baki san mu ba, shi yasa kika saki baki kina kallon mu, ruwa kin gagara kawo mana." Cike da rashin mutunci ta miƙe tana ƙunƙuni ganin yadda Umma Harira take son tsinka ta a cikin ƙawayenta. Anti Zainab da bakinta baya shiru ne ta kalli ƙawayen Maimuna ta ce, "Au, ku ne 'yan karɓar kayan faɗar kishiyar?" Cike da mamaki suka haɗa baki wajen faɗar, "Kayan faɗar kishiya kuma wa za a yi wa kishiya? Ba dai Munansi ba?" Da yake haka suke ce mata. "Au, bata gaya muku ba? Dan ita kaɗai za ta amshi kayanta kenan, babu laifi ko da ta kawo ruwan babu wanda ya sha." Suka ajiye mata tare da yi mata nasiha. Shiru ta yi kamar ta ɗauka tare da yi mata sallama suka wuce gida. "Bilkisu, ina zaki je ƙarfe 1 dare?" Banza ta yi wa mahaifiyarta tare da ɗaukar handbag ɗinta ta fice ba tare da ta saurari kiran da ummanta ke yi mata ba. Don yau ta yi alƙawarin babu wanda ya isa ya dakatar da ita daga aikata abin da ta yi niyya. Yau komai zai faru sai dai ya faru, amma ta ɗau aniyar aikata abin da zuciyarta da sheɗan ke ingiza ta. Cike da ƙwarin gwiwa ta nufi maƙabarta. Ita dai burinta buƙatar ta ta biya ko ta halin ƙaƙa. Babban burinta yadda za ta tozarta Humaira, don gani take ta yi mata shigar sauri yadda ta ci burin auren Aliyu, amma kuma sai Humaira ta riga ta. Tafiya take a tsawon daren da aƙalla 1 da kusan minti 10, babu jimawa ta ƙaraso wata maƙabarta saboda tsabar neman duniya ya rufe mata ido. Ta manta cewa kamar yadda waɗannan bayin Allah ke kwance a ƙarƙashin ƙasa ita ma za ta je. Duk daren daɗewa haka bai hana ta nufar su don cutar da wata akan ɗa namiji. Haka ta kunna hasken wayarta tana duba inda za ta ga sabon kabarin da aka binne. Sai da ta tsallake kabari da dama kafin ta hango waɗanda alamu yau aka binne shi. Fara haƙawa ta yi, duk abin da take mai gadin yana kallon ta, kasancewar ya saba ganin irin su fiye da adadi, amma baya magana sai dai idan sun gama mugun abin su shi kuma ya bi ya cire ya ƙona, saboda idan yayi magana wani na iya nufar wata maƙabartar inda zai iya cutar da wani bawan Allah. Wannan dalilin ne ya sanya yake yin shiru. Sosai Bili ke haƙa kabarin nan, sai da ta gama buɗewa sannan ta fara janyo gawar. Babu tsoron Allah, ita dai idonta ya riga da ya rufe, Neman duniya kawai yake damunta, babban burinta ta ina za ta iya samun biyan buƙata, bata tunanin gobenta. Gawar mace ta ciro, baiwar Allah na kwance, amma haka ta zaro ta tare da buɗe bakinta ta ƙarfi ta sanya mata layu guda biyu kafin ta damƙa ɗaya da ƙarfi a bakinta. Cikin sauri ta mayar da ita, babu shakka bare tsoro, murna fil cikinta, burinta zai cika domin za ta ga sakamako zuwa gobe. Ita burinta ko yanzu a ce Aliyu na son ta. Handbag ɗinta ta ɗauka tare da nufar hanyar da ta biyo. Sai da mai gadin ya tabbata ta yi nisa kafin ya sauko daga inda ya ɓuya tun tahowarta. Bafulatanin usul, addu'a ya shiga yi cikin bakin shi kafin cike da imani da tsoron Allah da ya cika mishi zuciya, ganin yadda Bilkisu saboda neman duniya ta iya cire imaninta, wai ta zo ta tone gawa tare da zuba surkulle da wasu 'yan bori suka bata. Cikin sauri ya buɗe gawar tare da karanto addu'o'i, ya buɗe hannun ya fara fitar da layun tare da ajiye su a gefe. Haka ya buɗe bakinta ya fito da layun tare da sake yin addu'a, ya tofa mata ya rufe bakin, sannan ya sanya ta cikin makwancinta yana rufe ta. Ya ɗauko layoyin da ta sanya, ya ɗauko ashana da leda ya buɗe, ƙyasta ashana, nan take ƙayoyin suka kama da wuta, har da kan mujiya da kuma kan jaɓa, sai da suka ƙone gaba ɗaya, sannan ya koma ya zauna yana tunanin rayuwa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Nagartaccen Miji.
Kowa ya